Mu haɗu, mu gyara.
Kawo waya da jakan nan! Na ce ki kawo! Ke! Na ce ki ban waya da jakan nan!
Ku dakata, ina da saƙo zuwa gare ku 'yan uwana. Ya ku matasa, ku sani ku ne ƙashin bayan al'umma. Ku sani ku ne shugabannin gobe. Ku sani ku ne garkuwa a doron ƙasa. Idan komai ya rikice, da ku ake gyarawa. Idan kuka lalace, wa kuke tunanin zai gyara ku? Iyayen da ƙarfinsu ya ƙare kuma suke buƙatar taimakonku? Ko ƙannenku da ya kamata a ce kun ɗora su a hanya mai kyau? Fashi, sata, damfara, ƙwace ko garkuwa da mutane ba hali na matashi ba ne. Domin ku ne hasken al'umma. Kada ku manta, idan kun yi amfani da raunin ni mace ce, ta iya yiwuwa kuna da ƙanne mata, ko yayu mata, budurwa kai har da iyaye mata. Shin haka zai muku daɗi a ce wasu sun yi haka wa naku? Shin za ku amince ku ba da auren ƙannenku mata wa masu hali irin naku? Shin wace mace ce za ta yi alfahari da miji mai hali irin naku? Shin a irin wannan rayuwa da kuka ɗauko za ta iya haifar mana da gobe mai kyau? Akwai buƙatar ku samu lokaci wajen nazari kan yadda za ku gina rayuwarku ta gobe, domin kawar da ɓata gari a doron ƙasa.